Muna fashin baƙi kan lamuran siyasar duniya. Muna magana akan nasarorin wata ƙasa akan wata. 'Yan sauraro na jin daɗi idan wata ƙasa ta yi nasara akan wata. Mafi yawa mutane na murna in an yi nasara akan Amurka da ƙawayenta. Kamar da mutane da ke jin ciwo idan ƙasashen da ke adawa da Amurka suka samu faɗuwa. Ɗauke batun Iran, in ka ɗauki Iran, dama ƙasa ce musulma. Duk wanda ya mara mata baya, musamman akan rikicinta da Amurka, zai mara mata baya ne saboda kasancewarta musulma. To amma ɗauko Rasha da ƙasar kafirci ce, ƙasa ce da ita da Amerika duka ƙasa ne shaidanu, ƙasashe ne shaidanu waɗanda suke ainihin jagorantar da addinin da ba na musulunci ba a cikin ƙasar. Kuma duka suna da tarihin abubuwan da suka aikata a duniya na ta'addanci da zub da jini da ba da tangarɗa ga addinin musulunci. Kar ka taɓa ɗauka cewa Amurka ce kaɗai ke cin saɓular musulunci, har da Rasha ta yi nata a baya. To amma duk da haka mutane sukan ji suna so a ce Rasha ta yi nasara akan Amurka. Kamar yadda idan aka duba yaƙin su da Ukraine, mutane suna goyon bayan Rasha da yawa a cikin yankunan mu. Duka ba don wani dalili ba, sai dan a daidai lokacin da ake yaƙin Rasha da Ukraine, a irin wannan lokacin Amurka ta yi ƙaurin suna wajen zaluntar wasu daga cikin ƙasashen musulmai. Misali, abin da yake faruwa a Gaza. Rikicin Gaza yana daga cikin dalilan da ya sa yaƙin Rasha da Ukraine ya samu karɓuwa ta fuskar goya Rasha baya a wajen yawa daga cikin ƙasashen musulmai, saboda kasancewar ita Amurka ita ce ke bayan duk abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, yayin da Rasha takan fito ta suka a cikin tsare-tsaren Rasha a Amurka kai a Gabas ta Tsakiya. To wannan yana cikin dalilin da yasa aka tsani Ukraine, duk da cewa Ukraine ɗin ƙasa ce da a cikinta akwai musulmai. Tana ɗaya daga cikin ƙasashen da musulunci ya shiga ƙarfi a cikin Turai. Wannan tun kafin yanzu, tun a daular Uthmaniyya ma yana cikin yankunan da har Rasha ɗin musulunci ya so ya ainihin yi ƙarfi a lokacin daular Andalus, wato daular Spain. A taƙaice dai, ƙasar Ukraine a yanzu akwai musulmai da yawa a cikinta. To amma dai mutane suna kallon nasarar da Rasha take samu akan Ukraine ɗin. Sukan ji daɗin an kai wa Ukraine miyagun hare-hare, tare da cewa da yawa Rasha takan kai hare-hare na ta'addanci, na zalunci akan fararen hula, ta rusa gine-gine, ta kashe mata, ta kashe yara. To amma mutane kawai daɗin su suke ji abin su, yayin da in an kai hari Rasha kuma suke jin damuwa. Shin wani addini mutane suka haɗa da Rasha da suke wa Rasha irin wannan leletin? Wani addini ne wanda suka raba da Ukraine wanda ba su raba da Rasha ba da suke wa Ukraine irin waccan tsanar? Ba komai ba ne ba sai amsar da na gaya muku a baya, shine baƙin jinin Amurka shine ke shafar Ukraine. Baƙin jinin Amurka ne yasa wasu ke ƙaunar nasarar Rasha, ba wani abu ba, saboda zaluntar mutane da Amurka ke yi a duniya a yanzu sama da kowace ƙasa. To idan ka fahimci wannan, bari mu dawo abin da yake faruwa a Burkina Faso. Ƙasar Burkina Faso ɗaya ce daga cikin ƙasashenmu na Afirka wacce Ibrahim Traore yake mulka a yanzu. An ƙaunaci Ibrahim Traore. Yana ɗaya daga cikin sojojin da suka yi juyin mulki a cikin ƙasar. Menene janyo musu soyayya? Wani abu yawa ƙasar wacce musulmi suke jin daɗi a matsayinsa na wato shugaba wanda yake musulmi? Masallatai gina ko makarantu ko addini ya ɗaga daraja a cikin ƙasar? A'a, kawai wani abu ne wanda mutane suke wa Amurka ƙeta, shine juyin mulki. Saboda zaluncin da Amurka ke wa mutane, musamman ƙasashen Afirka, ya sa duk wani abu da ƙasashen Amurka, Faransa suka faɗi, suka samu faɗuwa, mutane murna suke da abin. Musamman ƙasashenmu irin su Najeriya, Nijar, fararen hula da yawa sun yi murna da haka, musamman Nijar waɗanda suna cikin waɗanda Faransa ta jima take zalunta. Wannan yana da cikin dalilan da suka sa ake son Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso. In banda haka, mulkin soja mulki ne da yake cike da zalunci da danniya da take haƙƙin ɗan adam. Mulkin demokuraɗiyya mulki ne da yake cike da ba da ‘yanci ga ɗan adam, da ba ɗan adam dama ya faɗi albarkacin bakinsa, da sakin ragamar mulki ga fararen hula, kuɗi su yawo a hannun talakawa. Sai dai yayin da ya kasance demokuraɗiyya a Afirka, musamman ƙasashen da suke da alaƙa da Faransa, har ma da Najeriya, domin Najeriya yanzu ita ma demokuraɗiyya ta tana da ƙarfin alaƙa da Faransa ƙarƙashin tsarin Tinubu. Ƙasashe ne da ake yin demokuraɗiyya ba bisa tsarin ta ba. Ƙasashe ne da suka zo da tsare-tsare na sata kuɗin talakawa, duk da an ce an ba talaka ‘yanci, amma kuma ‘yancin ne akwai ya babu ne. An ba da ta bayan gaban ta ƙofa, an karɓe ta bayan gida. Har an waye gari yanzu mulkin wasu 'yan demokuraɗiyya na nema ya zama mafi tsauri ga talakawa sama ma da mulkin soja. To me maraba? Lalacewa da demokuraɗiyya ta yi a ƙasashenmu na Afirka ne yasa idan an yi juyin mulki har fararen hula suke murna. Amma in banda haka, a da duk lokacin demokuraɗiyya talaka ya farwasawa, amma a ƙarƙashin mulkin soja talaka yana shan wahala ne saboda tsuke bakin aljihu da sojoji suke da uzura jama'a da suke yi. To amma an waye gari demokuraɗiyya ta yi lalacewar da a yau talaka ya fi gwammacewa ya koma ƙarƙashin sojan.
Wanda hakan yake nuna maka cewa idan har ba a gyara salon da ake tafiyar da demokradiyya ba, nan gaba demokradiyya ba za ta ci gaba da shugabantar mutane ba. Duka dai akwai gabar da nake so in kai gare ta, shine wannan shugaba ya yi suka ga ɗalibai da suke zuwa Saudiya karatu. Muna da masaniyar cewa addinin Allah yana yaɗuwa ne ta hanyar karatu. Saudiya nan ne tushen da aka saukar da Alkur'ani mai girma, nan ne tushen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganganunsa masu tsarki masu daraja. Nan ne tushen da addini yake da ƙarfi, al'ummar musulmai ke hawa jirage, wasu ke hawa motoci, yayin da a da ake hawa jakuna, raƙuma ake tafiya domin sauke faralin hajji da umara. Duk wanda yake son tataccen addinin musulunci yana sa ran zai same shi a can. Hakan ce ta sa Saudiya take ɗaukar matasa ta biya su ainihin wato scholarship, wanda bayan ɗaukar nauyin kai su za a ke biyan scholarship duk wata domin ganin sun yi karatu. Sukan koyo tafsirin Alkur'ani mai girma, sukan koyo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sukan koyo fiqihu, sukan koyo sauran fanninnika na shari'a, salon da'awa da sauransu. Daga cikin irin waɗannan ɗaliban akwai Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wanda ya cika Najeriya da ilimi. Duka al'ummar Najeriya suke alfahari da shi da iliminsa da karantarwarsa, suka gamsu da hakan. Daga cikin waɗanda suka je wannan ƙasa suka yi karatu suka dawo, akwai Sheikh Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, wanda shi ma karantarwarsa cike take da ilimi, ko da ana da saɓani da shi a abubuwa, amma dai ya amfanar da al'umma, ya jajirce wajen tsage gaskiya da nuna mutane me ya dace, gami da nisantar kwaɗayi da hannun karɓar abin hannun 'yan siyasa, tare da ainihin jajircewa wajen kishiyantar hakan. Sheikh Aminuddin Da'awa, wanda ya jagoranci da'awa tun gabanin zuwan waɗannan, ya cika Najeriya da ilimi. Albarkacin da'awarsu ce da su da makamantansu, misali magabatansu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da makamantansu, da waɗanda suke a yanzu suke a raye, misali Dr. Muhammadu Sani Umar Musa Professor, Professor Mansur Sokoto da makamantansu, waɗanda na ambata da waɗanda ban ambata ba. Suna nan suna ilmantarwa dare da rana, sun cika duniya da tafsiri, karatun hadisi, fiqihu, faɗin hukuncin Allah cikin komai, tare da jajircewa wajen rushe shubuhohin maƙiya addinin musulunci da rushe shubuhohin 'yan bid'a waɗanda suke cushe a cikin addinin Allah su ce ayi abin da Annabi Muhammad bai koyar ba. Najeriya gaba ɗaya tana alfahari da ire-iren waɗannan malamai waɗanda a Saudiya ɗin suka yi karatu. Shin kuna gani maƙiya addinin musulunci za su ƙaunaci Saudiya akan wannan tsari? Ba su taɓa ƙaunatar Saudiya akan wannan tsari ba. Daga cikin hanyar da maƙiya addinin musulunci suka ɗauko, jifan jami'o'in Jami'atul Islamiyya ta Madina da makamantansu irin su Jami'ar Ummul Qura da cewa suna koyar da ta'addanci. Sai dai maƙiya sun riga sun makara. Me yasa na ce sun makara? Tuni tunaninsu ya riga ya gama tsufa, an wuce saninsu. Domin duk wanda yake bincike ke biyar duniya a yau ya riga ya san cewa Saudiya tana cikin ƙasashen da suka fi kowa nisantar ta'addanci. Tana cikin ƙasar da tafi kowa adawa da 'yan ta'adda. Guluwun Saudiya akan ƙin 'yan ta'adda da ƙoƙarin nesanta kanta da dukkan wasu kafofi na jihadi, hatta jihadi na gaskiya ɗin muna kallon Saudiya ta nesanta kanta da shi. Hakan ce ta sa ma Saudiya ɗin ta yi sakacin da wasu daga cikin ƙasashen da suke kallon jihadin a matsayin hanya ta zama daga cikin ƙasashen da ba sa ga maciji irin su Iran. Iran tana da renon ƙungiyoyi irin su Husi ta ba su makamai. Wace ƙungiya Iran da Saudiya ta mallaka ta ba su makamai? Iran ta mallake, ta jagoranci, ta reni irin su Hezbollah tana ba su makamai. Wace irin ƙungiya Saudiya ta rena ta ba su makamai? Abin da ba su sani ba, a da can shekaru da yawa Saudiya takan ba da tallafi hatta ga ɗaliban da suka yi karatu. Amma bayan ɓullar ta'addanci a duniya, Saudiya ta yanke irin waɗannan tallafe-tallafen. Ba su ma san cewa daga cikin hanyar da Saudiya ta bi ba, ta taɓa daina ɗaukar ɗalibai daga Najeriya ta kai su Jami'atul Islamiyya saboda kawai ta'addanci ya bullo a cikin ƙasar. A yanzu haka duk ƙasar da 'yan ta'adda suke da tasiri, Saudiya ba ta ɗaukar su karatu, sai dai a bata wasu hanyoyi daban. To amma jahilai ba su san wannan ba. Ba abin mamaki ba ne a samu kamar shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore da jahilci wannan. Sai dai ba jahilta ce ta rashin sani ba, kawai jahilta ce ta da gangan saboda ƙeta da munafici. Me yasa na ce saboda ƙeta da munafici? Saboda alaƙar sa da Rasha da alaƙar Saudiya da Amurka. Zai siyasantar da batu na wato na addini, ya shigar da shi cikin siyasarsa ta mulkin soji tsakanin 'yan gurguzu da 'yan demokuraɗiyya. Ko da Saudiya akan tsarin gurguzu suke, amma suna tare da 'yan demokuraɗiyya kamar da kuke gani. Tsarin jari hujja da tsarin gurguzu tsari ne da yake cin karo da juna, ana ta yi tsawon shekaru, kuma za a ci gaba da yi har zuwa ƙarshen kawo ƙarshen waɗannan tsare-tsare zuwa duka da tabbatar da tsarin addinin musulunci idan Allah ya kawo lokacin. 'Yan gurguzu suna iya ƙazafi ga 'yan jari hujja kamar da 'yan jari hujja sukan iya wa 'yan gurguzu ƙazafi. Tasirantuwarsa da ƙiyayyar Amurka da Rasha.
Da goyon Rasha baya shi ya kai shi ga yin irin waɗannan kalamai, yana ƙoƙarin alaƙanta wasu abubuwa na ta'addanci da ƙasar mai tsarki. To amma a haƙiƙanin gaskiya, kowa riga ya san cewa Saudiya ta fi kowace ƙasa a cikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya taka tsantsan da ƙulla alaƙa da kowace irin ƙungiya wacce za ta bayar ga aikata ta'addanci. To amma dai son zuciya kai shi ga yin maganganu kan cewa waɗanda suke zuwa Saudiya karatu su riƙa koyo ilimin sana'a ko wasu abubuwa makamantan waɗannan, ko ma ƙoƙarin ƙwace musu, idan ba su dawo da wannan ba za a kore su. Da haka su riƙa haɗa tsakanin ilimin shari'a da ilimin sana'a, ma'ana ilimuka na boko da sauransu. Wannan abin da ya faɗa yana ɗaya daga cikin abin da ina da yaƙinin ya jahilta, cewa a Jami'atul Islamiyya ba karatun addini kaɗai ake zuwa a jami'o'i na musulunci ba, irin su Taiba, su Ummul Qura da Dammam da sauransu. Cikin jami'o'in suke da ilimukan boko, babu wani fanni na ƙwarewa face ka samu. Hatta Jami'atul Islamiyya sun shigo da wannan tsare-tsaren. Akwai fannin da zaka je ka karanta boko ce zalla. Sannan ba a ɗora su akan komai sai zaman lafiya da yi wa shugabanni biyayya. Irin wannan tarbiyyar ce ta sa malaman da suke karatu a Saudiya ba za ka ji wani ya dawo a cikin su yana magana jihadi ba a yanzu. Duk wanda ka ji za ka tare da alaka da wasu malamai ne a Misira ko a wasu guraren. Amma fikiran malaman Saudiya kawai karantarwa ce da ilmantarwa da biyayya ga shugabanni. Suke danne mutane a lokacin da suke so su taso da fitinar ta'addanci. Menene ya nisanta Saudiya da shiga rikicin Gaza? Ƙoƙarin nisantar duk abin da zai bayi ga taimakawa wajen a kashe musulmai. Ƙoƙarin nisanta kansu da duk abin da in ka sa hannu a ciki zai iya kwaɓewa ya bai ga zub da jinanan musulmai. Saudiya ba ta goyon bayan Hamas akan abin da take yi, ba ta goyon bayan Hezbollah akan abin da suke yi, saboda ƙyale Hezbollah in sun yi saɓani, Hamas ahlus sunna ne. Saudiya ba ta ga maciji da in Ikhwan saboda fikirorinsu na jihadi. Babu wata ƙasa da na sani a duniya zai take taka tsantsan har ma ta wuce gona da iri ta hanyar nisantar irin waɗannan ƙungiyoyin irin Saudiya. Kamar yadda na gaya muku a baya, an waye gari a yau Saudiya asalin jihadin ma da ya kamata a ce sun ɗan mara masa baya ko ta wace fuska, suna ƙoƙarin su tsantsanta nisantar sa. To a irin wannan yanayin za a jefi wanda ya je can yi karatu, in ba a ce ya koyo solobiyanci da tsoro da ƙin tunani na ɗaukar makami ba, a jefi wanda ya je can da cewa ya koyo wani abu na ta'addanci? Ba shakka babu adalci a cikin wannan magana. Ko ma dai menene, Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna shi ya kai ni ga yin wannan jawabin da ne muku da ya ɗauke ku har minti 12. Ku gafarce ni na tsawaita muku, amma kuma ina fata maganganu na su zama masu amfani. Ba ta bata lokaci ba, kai tsaye bari in saka muku jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna domin ku ji tsokacin sa game da wannan dambarwa da take faruwa tsakanin Ahlus Sunna a yau, musamman na garin ƙasar Burkina Faso da shugaban ƙasar, waɗanda ya maganganun da ba su da tushe sama da son zuciya da ɓangaranci da ƙoƙarin yaɗa manufofin Rasha da sukar manufofin Amurka, sai ya fake da wannan salon wanda bai kamata ya siyasantar da addininsa ya shigar da shi cikin rikicin siyasar duniya ba.
Kuna iya gane haka ne a duk lokacin da gaskiya ta shafi wani, to idan ba a yi sa'a ba, ko dai ya daina zuwa ko ya fito ya yi zage-zage da sauransu, wanda da yawa kuna bibiya kuna ganin abin da ke gudana. Wani yakan iya yi haƙuri, wani kuma baya iya haƙuri, dole sai ya kai hari saboda karatu ya biyo kansa. Amma za a bari ne? Za a ci gaba da karatu ne, tunda magana ce ta da mu ake. Ana ganewa? Da mu ake. Kai, da mun yi aiki da littafin nan daga farko zuwa nan, da muna cikin wannan halin yanzu? Eh, duk ba rashin jin magana yake kai mu ga wani cikin wani yanayi ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Abubuwa da yawa suna nan a ƙasa, za mu so mu yi magana a kansu, amma dai zan takaita kan abu ɗaya. Jama'a, kada soyayyar wani mutum ta sa ka ka sauka daga layi. Duk yadda kake son mutum, in ya ɓalle wa addini, ka ɓalle mashi. An gane ai? Bari in ba ku misali. Da yawa cikinmu muna son shugaban ƙasar Mali, wani Ibrahim Traore yake kuwa ne ko? Kaga duk muna son shi, muna mai kallon shugaba adili. To amma duk lokacin da mutum ya saki layi, sai mu sake shi. Kwana 2 ko 3 za ku ga ya zauna yana ta sambatu, yana zagin malaman ƙasarsa, duk da laifin da ya mana. Ya kama wani babban malami a ƙasar Dr. Kindo, ɗaya daga cikin malaman duniya, saboda ya yi ba daidai ba, malamin ya fito ya gaya masa, ya kama malamin ya ɗaure. Sannan kuma ya kama ɗalibansa an tura su wajen training na dole a maida su soja. Kaga duka wannan cin mutunci ne, don bai yiwuwa shugaba ya ce ba za a faɗa mai gaskiya ba, dole a gaya mai gaskiya. A to aka faɗa wa Fir'auna, ko ba haka ba? To wannan shugaban ƙasa na Mali, Mali ne ko Burkina Faso, an yi shiru an ƙyale shi, banda kiraye-kirayen da aka yi masa. To jiya sai Allah ya taimake mu ya fito da abin da ke zuciyarsa. Yana sukan malamai da suka tafi karatu, yana cewa malamai sun tafi ƙasar Saudiya su koyo karatu na tsatsauran ra'ayi, duk sun je sun karanto shari'a da nufin su mai da ƙasar ƙasa ce ta musulunci, shi kuma ba zai yadda a mai da ƙasar shi ƙasar musulunci ba. Don haka yana kira ga malaman nan, duk wanda ya koyo shari'a to ya haɗo da sana'a, in ba haka ba kada ya dawo ƙasar shi. Kaga wannan jahilci ne, kuma sakarci ne, kuma rashin hankali ne. Masu irin wannan tunanin nashi ai suna da yawa. Me yasa bai ambaci ko ina ba sai Saudiya? Saboda gaba da sunna. Ana ganewa? Saboda gaba da sunna. Ai akwai mutane sun je Morocco, wasu ma da suka zame ai Senegal suka nufa, ko ba haka ba ne? Ayi maganar su mana. Wasu na Misira, amma babu inda ya khassasa Ibrahim Traore sai Saudiya. Yana suka wanda suka je karatun shari'a. Idan an ƙirga wanda suka je karatun shari'a, waɗanda suka fita karatun duniya su suka fi yawa, ko ba haka ba? Kuma Allah bai gaya maka cikin Alƙur'ani ba, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa? Bai dace muminai gaba ɗaya su wuri ɗaya ba, a'a, wasu su yi nan su yi noma, wasu su yi technology, wasu su yi kwamfuta, wasu su zama malamai, kowa ya kama wani gefe. Sai Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum, da za a samu daga kowace jama'a a samu wasu su balle su koyo addini. Min kulli firqatin minhum, sai Allah ya ce ta'ifatun, a samu ta jama'a, liyatafaqahu fi dini, don su je su koyo addini, su karɓo tocila a hannunsu wanda za su haska wa kowa hanya a duhu a ga hanya. Shine liyatafaqahu fi dini. Idan suka yi karatun me za su yi? Waliyunziru qaumahum, su dawo su yi wa mutanen su fada, su ja kunnen su, su yi musu wa'azi, la'allahum yahdharun, ko sa ji tsoron Allah. Mun gane jama'a? Kaga wanda yake fada da koyan shari'a ya saki layi. To a wannan wurin da ya saki layi daidai nan ba mu tare da shi. An lura? Kuma kai duk yadda kake son shi a matsayinka na mutum, to fa ka sani son shi a nan ya zama laifi. Saboda me? Saboda ya taɓa shari'ar Allah. Suka shari'a fa kafirci ne. Suka shari'a kafirci ne. Amma za mu yi masa uzuri don shi ɗin jahili ne. A to ba jahilin ba ne? Jahili ne. Ko ba haka ba? Yawwa, jahilci yake sa mutum ya kasa bambancewa tsakanin Lakurawa da Ahlus Sunna, kamar yadda wani ya yi kwanan nan, wai yana so ya yi bayani akan Lakurawa. Lakurawa ai mu ba mu tare da su, ‘yan Boko Haram ba mu tare da su. Malaman Ahlus Sunna suke yaƙan Lakurawa, suna yaƙan Boko Haram da miyagun aƙidu. Mu Ahlus Sunna muke yaƙar su, ko ba haka ba? Da haka idan matsalar ka Lakurawa, ka yi magana kan Lakurawa. Amma matsalar Salatul Fati, rigima tsakaninmu da Salatul Fati ba ranar bari. Kuma wallahi ba ran da za a daina cewa Salatul Fati biɗa ce. Kai da za ka shekara 8 ka wuce, ka riga ka cinye huɗu. Ai faɗan kayi lattin ɗauko shi, don faɗa ne da ba za ka iya ba, kuma ba za ka kai labari ba. Ja in ja tsakanin malamai na malamai ne. Maganar ilimi ta ilimi ce. Idan ba malami ba ne, kai shiru, kai siyasarka, ko ba haka ba? Ka bari kawai kai siyasarka. Amma in ka tsallako layi, ka fita daga siyasa, ka ce za ka shigo cikin addini, malamai za su yi wasan kura da kai, kuma za ka yi asara. Wannan ita ce ka'ida.
Kowa ya faɗa wa kansa gaskiya. To kaji, wai duk wanda yake masallacinsa, wai uwayensu duk da Salatul Fati aka ɗaura auren uwayensu. Kaga wannan magana ce ta jahilci, ko ba haka ba? Salatul Fatin nan a Afirka kada aka santa, su Larabawa ba su ma santa ba. Afirka kada aka santa, wancan ruɗaɗɗen ya kawo ta. A to ba santa ba, ko ba haka ba? In ma yana wannan magana ne, yawwa, wato inda ba ka gane shi mara ilimi mara ilimi ne. Duk wani karatu da za a yi a wurin ɗaura aure ba shi ne ɗaura auren ba. Rukunnan aure guda huɗu ne: sadaki, siga, sai me? Shaidu guda biyu. A'a, akwai daidai, wali. Jazakallahu khairan. Wannan ba su da rukunan aure ba. Salatul Fati rukune ce? Karanta ta, yin ta banza, barin ta banza, kai barin ta ba banza banza, ko ba haka ba? Ba wani amfani. Yawwa, shi saboda jahilci abin da bai gane ba, da za a yi aure a karanta, misali a ce an karanta ABCD, auren yayi. A ɗaura aure da ABCD yayi, matuƙar auren akwai waliyi, matuƙar an ba da sadaki, matuƙar an yi siga, sai mai ɗayan ga shaidu, aure yayi. Yawa, karatun daban, auren daban. Eh, an gane ai. Shi bai san Salatul Fatin ba ta da amfani. Kai, ba ita ba, ko Alƙur'ani kuka sauke, ba shine abin da aka ce a yi ba a wajen ɗaura aure. Har kana gori wai iyayensu duk Salatul Fati aka karanta a auren uwayensu. To shi Tijani da shi Inyasi, uwarwa aka karanta ɗaura auren uwarsu? Sai a tambaye su, ko ba haka ba? Ya faɗa abin da aka karanta, abin da ka ƙirƙiro ka sai da ya girma ya ƙirƙiro. To lokacin da uban shi zai auri uwar shi, shi mai Salatul Fati mai aka karanta? Shi ne tambayar. Mene da aka karanta da an zo ɗaura aure? Shi yasa kuna wahalar da kanku ne ma. Shaidu biyu fa Annabi ya ce. Shi yasa ka duba Madina, ba yawan mutane, amma sai a ɗaura aure Annabi bai sani ba, saboda auren sun fahimce shi a ilmance, sun fahimce shi. Ba a wani taron mutane dan za a ɗaura aure. Mu muka maida shi wani abu, amma ba haka yake ba. Abu ne mai sauƙi. Idan ka zo neman auren ɗiyata, gani gata, kai ne mai auren, ni ne waliyin. Yauwa, sadaki kuma miƙo min in damƙa in riƙe. Shaidu kuma maƙwabta na biyu sun isa. Ko ba shi kenan ba? Da an gama, ka ce kana nema in ji, ka san kai ne ƙasa, ni ne sama. A to ba nike da ya ba? Ka nemi alfarma, ni kuma in maka, in baka aure. Ana gamawa shi kenan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. To kaji yadda ake auren sunna. Sai kowa ya kakkaɓa rigarsa, ango ya ja amarya ya gaba. Yawwa, an gama. Salatul Fati wani karatu ne da 'yan tasha suka kawo. Ƙwarai kuwa, wato yana da asali ne? Annabi ya ce a yi? To idan ma kana so mu ci gaba da magana kan Salatul Fatin, to mu zuba. A'a, ya za a ce mu mutanenmu ba za su yi wa'azi ba? Haka shugabanci yake? Shugaba na kowa ne. Babu inda 'yan Izala suka kai wa wani hari, wallahi ba a yi ba. Yauwa, sai dai hari na ilimi, wannan kam wa in uttum uduna. Magana ake ta karatu.
In kana da shi, ka shigo daga a yi da kai. In ba ka da shi, kai shiru. To kaji, da wancan sojan da wannan a satin nan su ne suke mutane shirme, da soja da farar hula. Eh, Allah ya gyara mana su.